Inda Annabi Ibrahim ya shata ya ce nan ne harami, mala'ika Jibril ya nuna ma Annabi Ibrahim ya ce nan ne harami, manzon Allah kuma ya zo ya ƙara tabbatarwa ya jaddada. To daga Jidda a yanzu 2023, a yanzu daga Jidda zuwa miƙatin Makka, wato zuwa haramin Makka, daga miƙatin wannan wato Rabiƙa ɗin, kilomita daga Jidda zuwa haramin Makka kilomita 200 ne. Amma in ka haɗa da na Rabiƙa da na Jidda kilomita 230 ne. Sa'an nan wanda kuma za su ɗauka daga Hudaybiya, inda manzon Allah sallallahu ya zo, mutanen Makka Qurayshawa suka ce ba zai wuce ba, a wannan wurin zai tsaya, bai isa ba, sai dai a rubuta wani agreement. Sun niyan za su tada rikici. Manzon Allah ya ce a addinin musulunci babu rikici, addinin musulunci ba na neman tsokana ba ne, addinin musulunci ba ta son tashin hankali, addinin musulunci tana son zaman lafiya, addinin musulunci addini ne na lumana. Don haka ba kwa so in shiga Makka? Suka ce eh. To me kuke so? Yaushe za mu shiga? Suka ce eh, a yau dai ba ma so ku shiga Makka. To tsakanin wurin da Makka, wurin shine shi ma wurin wato kilomita 18 ne daga wurin zuwa Makka, cikin haramin Makka, wato daga wurin shi ma kilomita 18 ne suka hana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu kan yawaita bayani, tunda yanzu wanda ya sauka daga Jidda, in ya sauka daga Jidda yana iya hawa tazi ya koma ya je Rabiƙa. Daga Rabiƙan zuwa, daga cikin Jidda airport zuwa Rabiƙan kilomita 30 ne. In ka hada daga Jidda kuma zuwa Makka kilomita 200. In ka hada a zamaninmu na yanzu 2023, in ka hada zaka samu kilomita 230. To in mutum ya yi wannan daga wurin, in ya je Rabiƙa ɗin ya yi wanka, in kuma ya yi a Jidda shikenan. Amma in dai yana so ya je daidai wannan, babu laifi. Wannan shine daidai wanda masana kuma sun sani, kuma malamai sun san da wannan. Saboda haka asalin original ɗin ruwa ya rufe shi, sai aka ce to ga wannan shine opposite ɗin shi, Rabiƙa ɗin shine. Kuma Rabiƙan nan shine duka mutanen Afirka, in dai zaka zo, in dai mutanen Afirka ne za su zo, da wanda zai zo ta tafiyan kafa da wanda zai zo ta ruwa, da wanda zai zo ko ta saman ma in zaka zo. Saboda kamar muku misali, kaman yanzu, kamar in muku misali wanda inda za ku gane ko masu sauraro, kamar daga gidanka zuwa office, in ka tashi daga gidanka zuwa office,